Ƙishin ƙishin, ita ma Hafsat Idris ta shiga daga ciki a cikin sirri. Mun samu labarin wani ƙishin ƙishin wanda yake cewa ita ma fitacciyar jaruma Hafsat Idris ta yi aure a cikin sirri kamar yadda Aisha Tsamiya ta yi.
Zainaba, ke ce zinariya.
Da alama dai an shiga watan ɗaurin auren sirri a cikin masana'antar Kannywood, domin kuwa a halin yanzu abin da ke ta faruwa kenan.
Zainaba, ke ce
A jiya ne dai muka samu labarin cewa jaruma Aisha Tsamiya ta yi aure ba kuma tare da sanarwa ba bare gayyata, domin kuwa yanayin ya nuna cewa ba a son kowa ya san maganar auren nata.
Zainaba, ke ce uwar gida.
To yanzu ma dai an kuma, kamar yadda Bahaushe yake cewa mace ta haifi mace, domin kuwa ita ma Hafsat Idris ta biyo irin sahun Aisha Tsamiya, inda ta shiga daga ciki a cikin sirri ba tare da sanarwa duniya ba.
Sai da ke gida yake.
Ta wata sigar dai za mu iya cewa wannan ɗabi'a ce mai kyau, domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a ɓoye nema sannan a bayyana samu. Don haka idan mutum zai yi aure kuma ya ɓoye, to abin da ya yi ya yi daidai.
Kullum ke ce jigo.
Sai dai irin ɓoyewar da jaruman Kannywood suke yi ya nuna kamar suna da wata manufar daban bayan koyi da waccan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Uwar gida Zainaba, Zainaba.
Domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa bayan abin da kake ɓoyewa ya tabbata, to za ka iya bayyanawa domin 'yan uwa da masoya su taya ka murna da addu'o'in fatan alkhairi.
Zainaba, ke ce.
To amma su jaruman Kannywood ba sa bayyanawa ko da Allah ya tabbatar da al'amarin, don haka akan wannan su kaɗai suka san manufarsu.
Ya shanye romo a kwana a tashi.
Wata aminiyar jaruma Hafsat Idris, wadda mu ma ba sai mun bayyana sunanta ba, ta yi wasu wallafofi akan shafinta na WhatsApp dangane da auren jarumar, waɗanda kuma za mu nuna muku yanzu.
Komai na duniya.
Wannan da ita ce wallafa ta farko daga shafin na aminiyar Hafsat Idris, inda take cewa, Alhamdulillah mai Hafsi, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ku.
Kwantar da hankali.
Sai kuma wata wallafar wadda aminiyar Hafsat ɗin ta ce, Ina taya ki murna abokiyata, Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya, amarya.
Ke ce uwar gida.
Sai kuma wannan wallafar inda ta ce, Sabuwar amaryarmu, Allah ya tsone idon maƙiya.
Maka sanki da hali abin yaba.
Daga ƙarshe kuma sai wannan rubutun da ta wallafa inda ta ce, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo na 'yan gaba.
Karki fishi ke yi murmushi.
To shi dai aure alkhairi ne kuma albarka ce, don haka idan Allah ya tabbatar, to babu laifi idan an bayyana. Don haka muna wa jaruma Hafsa addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya.
Zainaba, oh.
Jaruma Hafsat Idris dai bazawara ce wadda take da 'ya'ya har da jika, don kuwa 'yan kwanakin baya da suka wuce 'yarta ta haihu, har ma aka sa sunan jaririyar Hafsa, wato aka mai da sunan jaruma Hafsat kenan.